A Najeriya. Gidaje ne guda uku iri ɗaya, kowa idan ya gansu sai sun burge shi a wajen. Gida na farko gidan Alhaji Sa'id ne, gida na biyu gidan Hajiya Babba, gida na uku shine gidan Alhaji Atiku. Hajiya Babba ita ce babar su Alhaji Sa'id. Alhaji Sa'id shine ɗanta na farko, yana da mata biyu da 'ya'yansa bakwai. Hajiya Ni'ima ita ce uwar gida, tana da 'ya'ya huɗu, Aliyu da Bashir, sai Asiya da Samira. Suna kiran babarsu da Umma. Hajiya Rashida kuma ita ce amarya mai 'ya'ya uku, Nazir da Sagir, sai macen su Ruqayyat. Suna kiran babarsu da suna Momi. Alhaji Atiku kuma shine ɗanta na biyu, matarsa ɗaya da 'ya'yansu uku, Hajiya Maryam. Ɗansu na farko shine Yasar, sai Yasira da kuma Yusra. Yaran duka da iyayensu kansu gaba ɗaya a haɗe yake da kawunansu. Ba za ki taɓa gane 'ya'yan wannan gida ko kuma wancan gida ba da zaran kin gansu, domin sun fi haɗuwa a gidan kakarsu Hajiya Babba, inda za a zo a yi ta hira da ban dariya da labarai. Asiya da Yasira sa'o'in juna ne, domin komai nasu ma iri ɗaya suke. Sun fara zama 'yan mata, wadda a halin yanzu suna aji uku a makarantar sakandire. Samira kuwa da Ruƙayyat da Yusra su ne suke biye wa 'yan matan nan, domin su ma sa'o'in juna ne, suna son junansu, suna ƙaunar junansu, dukkansu kansu a haɗe yake. A halin yanzu sun shiga form 1 kenan a sakandare. 'Yan matan nan su biyar ne masu tashin kyau da kuɗi da ilimi, ba su barin takwana kuma ba su yarda a kawo musu raini. Yara ne da babu abin da suka nema suka rasa a rayuwa, don iyayensu suna matuƙar son su, suna kuma jin jikansu da abin da suke buƙata. Iyayen nan nasu za su musu komai. Haka zalika 'yan matan masu biyar ne, Yasar, Aliyu, Wayyo Allah, 'yan mazan su biyar ne su ma, Yasar, Aliyu, Bashir, Nazir, sai kuma Sagir. Su ma sun kasance suna shaƙu, sun shaƙu kuma suna jin daɗin junansu. Zama a gidan Hajiya Babba gaba ɗaya ne yasa suka gama kowa yake faɗin ra'ayinsa da labarai na ban dariya domin a yi raha. Hira ce ta kasance ta katame a tsakaninsu saboda wani yaro ne abokin Bashir da ya nuna yana son Asiya da Yasira, irin son nan dai na wasa ne. To da zaran an haɗu su biyun, idan sun zo zance shikenan, idan sun zame sai a yi ta zancen samari su biyu ɗin, kamar daidai yau da yadda ya kasance. Aliyu ne ya gaya musu cewar za su zo fa, sai ɓoye-ɓoye suke yi kawai, suna ta ɓoye zancen da suke yi da ƙananan maganan nan, suna ɓoyewa akan ƙannensu Ruƙayyar da Yusra da Samira, kar su je a yi ta tsegumin su a gida, tunda dai su ba a barin su su fita zance, ana ganin su su yara ne saboda makaranta suke. Aliyu da Nazir ne suka daɗa zuga su domin su yi wa samarin nan nasu girki da soye-soye don in karɓar su, su tare su kawai suka shiga kicin suka fara girki. Nazir da Aliyu kuwa, don kawai dai a shirya wa abokanan nan nasu ƙarya ne, su ma suke ta faman soye-soye. Da su Yusra suka shigo, sai kawai Aliyu ya kore su don kada ma su san abin da ake yi. Sai da suka gama haɗa komai na girki da za su yi tukunna suka shirya akan kayan abincin nan a ƙasan falo na saukar baƙi a gidan Hajiya gaba ɗaya. Haka suka gama komai suka fice suka bar gidan, inda su Asiya kuma suka nufi gidansu domin su yi wanka su shirya. Su Yusra ma suna shigowa gida suka ji shiru, babu hayaniyarsu. Tuni suka shige shashin falo na saukar baƙi, suka buɗe falo suka ga kayan abincin da su Asiya da Yasira suka shirya. Suka buɗe suka gani, nan take suka yanke shawarar su juya abincin nan su gudu da shi, in ya so duk abin da za su yi sai su yi. Suka mayar suka rufe kwanuka kamar ba a taɓa ba. Suna fitowa gidan Momi suka wuce gidan su Yusra da gudu, suka je suka haye saman ɗakunan su, suka shiga suka kulle, suka cinye musu soye-soyen da suka yi, suna ta dariya da tafa hannu da shewa. Su Asiya da Yasira kuwa, bayan da suka gama wanka suka shirya suka sa kaya iri ɗaya, kowace ta kashe ɗaurinta, sun dawo gidan Hajiya Babba, sun sa ta tsakiya suna ta faman tsokanar ta, wato ke wannan tsohuwan ba.
Wasan dai jika da kaka kenan. Samira, Ruqayyat, Yusuf suka shigo gidan Hajiya Babba da yake kowace ta sha kununta alamar wai babu abin da suka yi. Kowace ta nemi waje ta zauna. Tunda suka zauna ba su ji sun yi musu wata tambayar ta cewar ba su je sun yi musu barna ba. Aliyu da Nazir ma suka shigo tare da cewar Yasira da Asiya duk suka miƙe suka yi waje domin sun san kwanan zancen kada a fasa magana a gaban Hajiya ta je. Nazir ne ya magana ya ce, ya aka yi sun zo fa, ko kuma in ce kun gama sun zo ne, ko kuma in ce kun gama shirya komai da komai? Suka ce komai ya kammala tun yaushe, kawai dai ku wuce da su falon baƙi ma biyo ku da lemu. Aka buɗe wa Hajiya Prince, aka kwashe mata lemukanta domin kawai su kai wa abokanansu, wato kuma samarinsu na ƙarya. Yadda dai suka shirya komai, Yasira da lemuka a hannunta yayin da Asiya take ɗauke da kofuna da plate. Suna shiga suka zauna suka ce, barkanku da zuwa, ya hanya? Suka ce lafiya lau, ‘'yan mata ya gida, ina kuma ‘'yan ƙannen nan namu? Suka ɗan yi dai hirarraki da dariyansu. Daga nan suka shirya gaba ɗaya. Nazir ya ce, ina fata dai Asiya da Yasira kun ji saƙonmu ta wajen yayunku Nazir da Aliyu. Suka amsa akan cewa mun ji wallahi, amma da Allah ku ɗan yi haƙuri sai nan gaba kaɗan tukunna in mun ɗan ƙara girma, saboda kada iyayenmu su ji labari, domin kun ga mu yara ne kuma an gargaɗe mu kar mu kula samarika sai nan gaba. Aliyu ya ce, to ku ba su lemun su ɗan sha mana, haka za ku yi baƙi babu ruwa babu lemu, ba za ku ba su komai su ɗan jika maƙoshi ba. Suka zuzzuba musu lemun yayin da Nazir ya ce bismillah. Sagir kuwa ga abinci ko Yasira ta zuba musu. Yasira ta buɗe kwanuka ta ce subhanallahi, Asiya me zan gani? Yayin da Nazir da Aliyu suka ce lafiya, me ya faru? Su ma suka matso suka zuba musu kwanuka babu komai a ciki. Rukayya kuwa suna jin haka suna leƙe suka kwashe da dariya suka tafa suka yi wajen Hajiya da gudu suna dariya. Asiya ce ta fara wayancewa ta fito tana ce ina zuwa Yasira. Sai ta yi tsuru-tsuru kamar wacce ta yi wa sarki ƙarya. Can ta miƙe kamar wacce aka mutsuna ta fito da sauri saboda kunyata su da ƙannansa suka yi a gaban iyayensu da kuma samarikansu. Aliyu ya ce da Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri fa, su Yusra ne suka yi wannan wautar domin na san tsokanansu. Nazir ya ce la dan wannan wallahi babu komai. Nazir ya ce dama Nasir dan dai kawai kun matsa mana kuna son ku zanta da kuna so mu zanta ne kawai shi yasa, amma dai a gaskiya ai bai kamata ba. Kuma ba su fara zance ba domin dai kuma kun san sai sun gama makaranta sun gama karatu za su yi aure. Gashi kuma a halin yanzu yan form 1 ne, kun ga yanzu nan gaba ma akwai wajen shekara 3 kenan ko ma sama da haka. Don haka wannan ba abin damuwa ba ne. Kafin su yi aure ku yi haƙuri, da zaran sun ƙara girma shi kenan sai ku daidaita kanku. Suka ce to shi kenan babu komai, da Allah ku riƙe alƙawari, ku rinƙa yawaita tunasar musu da maganar mu don kada ma su manta da mu idan suka girma su samu waɗansu samarika. To shi kenan Allah ya sa mu dace, ku kirawo mana ƙannanku. To shi kenan Allah ya sa mu dace, ai dai sun ji kunya ba za su kuma zuwa ba, kawai dai ku je ku ba su wani abu. Daga nan samari suka fice suka yi tafiyar su, su Asiya da Yasira suka nufo falon Hajiya inda take, inda su Samira suka gudu suna zuwa suka rufe su da duka suna ƙara suna ihu suna kiran Hajiya. Hajiya ta ce me yasa wai kukan ba kwa zan girman ku ne? Sai ku yi ta kullatar ƙannen ku kuna ta faman wasan doke-doke da su, sai ka ce wasu abokananku ko kuma wasu yaran goye. Suka rinƙa yi ma Hajiya bayanin irin wulaƙancin da yaran nan suka yi musu cikin takaici. Ruƙayya ta yi wa Asiya gwalo yayin da ta bi ta da gudu cikin ɗakin Hajiya Yasar. Yasar kuma ya zauna yana shirya takardunsa. Ruƙayyat ne ta faɗo kusa da shi tana cewa ya ka ganta tana duka na ko? Ya saurin miƙewa tare da cewa Asiya na sha gaya miki cewa ki daina yawan duka min amaryata, in ba haka ba fa in Allah ya yarda ranki zai ɓaci. Ta ce haba yaya, ka san abin da suka mana ne zan da ke zaka hana ni da ke ta? Ai baka san abin da suka yi mana bane da zaka hana ni in da ke ta. Yace ko ma me ta miki ba za ki dake ta ba. Ta fice ce da Allah kawai ki ba wa mutane waje, kawai ka ba wa mutane waje. Yayin da Asiya ma ta fito tana mai jin haushin yadda Ruƙayyat ta zo take tsokanar su, amma wai ƙememe Yasar ba zai bari a dake ta ba ko me za ta yi.
Shi dai Yasar a yanda yake nuna matuƙar ƙaunar Ruƙayyat, abin ya fi ma gaban na 'yan uwantaka, domin so kawai so da yake nuna mata iri ne na aure, don dai kawai ya ga yarinya ce yar form 1, to shi ya sa ma bai nuna mata manufarsa ba, domin shi yarinyar nan tana matuƙar ba shi sha'awa, tana burge shi, ba ta barin ta kwana, kowa ya taɓo ta to za ta sai ta rama, sai dai akwai lafiyar mutunci da kuma kyauta. Ita kanta dan ta ga Yasar ɗin ne kawai yana wajen, shi yasa ta fi tsokanan manyan nan nasu in yana nan, don ta san babu wanda ya isa ya taɓa ta inda yana nan a wurin yana zaune. Yasar ma ya kasance yaro ne nitsatse mai hankali da nitsuwa. Shi dai burinsa kawai ya fita ƙasar waje, wato Amerika, ya je ya karatunsa na university a can, kasancewar shi kaɗai ne a gurin mamansu namiji, haka zalika kuma a gun baban nashi. To wannan dalili ne yasa ma baya ba su so ya nesa da su, suka ƙi kai shi ƙasar wajen. Abin da ya dami Yasar da yau shine ko yana shigowa gida da magariba gidan Hajiya, ya ce, "Don Allah Hajiya, ki taimaka ki sa baki mana Alhaji da Hajiya su amince min in tafi. Dan Allah ki magana, bar ni na tafi Amerika nan, tunda dai nayi nayi da abban mu ya ki yarda, amma na san idan kika ga wa Alhaji zai bar ni na tafi." Ta ce, "Kai yanzu Yasar, ka fi so ka yi tafiya kana kallon yan uwanka suna nan suna karatun su a nan, amma wai kai kuma ka wani rarume rarume kana nema ka gudu ka bar su." Yace, "Dan Allah Hajiya, ki daina wannan maganar, shekara 3 ne kawai ba zan yi na dawo, ba daɗewa zan yi ba." Ta ce, "To shikenan, zan gaya musu su barka ka je." "Yauwa Hajiya, na gode, Allah ya ƙara miki girma da shekaru, mu daɗe muna damawa da ke." Lokacin da Hajiya ta gaya wa Alhaji Sa'id, ya kirawo Yusra, wayo Allah, ya kirawo Yasar yake tambayarsa, "Kai saboda me kake so ka yi nisa da gida?" Ce, "Wallahi kawai Alhaji, ina sha'awar karatu a ƙasar waje ne, ba daɗewa zan yi ba fa, shekara 3 ne kawai zan yi na gama university na, nan kuma gida zan dawo fa." Alhaji ya ce, "Shikenan, zan yi shawara da abbanku, duk abin da yake muka yanke zaka ji daga baya." Yayin da kuma ya yi masa godiya, ya miƙe ya fita. Da suka haɗu da Alhaji yake yi wa abban nasu zancen tafiyar ɗin, Abba ya ce, "Haba Alhaji, yaushe zaka dakata ta na wannan, a tura shi wata uwa duniya ya tafi gunda ba shi da wani mai kula da shi, bare ya je wani abu har ya je ya ɓata tarbiyyarsa a can." Alhaji ya ce, "Kar ka damu, ai shirya da ɓata kuma duk na Allah ne. Duk inda yaronka yake, idan Allah ya shiryar da shi to shi kenan, ba wani abu, zai shiryar maka da shi. Kawai dai ni dai abin da nake so mu yi wa yaron nan addu'a kawai, shine abin da za mu yi." Abba ya ce, "To shi kenan, ba damuwa, na gode. Allah ka gani duk abin da ka ga ya fi daidai da shi, Allah ka zantar da shi, Allah ka taimaka mana." Ya ce, "Yauwa ƙanina, haka ake so, kuma ni ma haka nake so na ji ka ce." Yayin da suka ci gaba da tattaunawansu akan harkokin cinikayyarsu, cikin ƙanƙanin lokaci Alhaji ya shirya wa Yasar kayan tafiya a Amerika, yayin da Ruƙayyat kuwa hankalinta ya mugun tashi, ba ta da sukuni ko kaɗan. Duk inda ta zauna sai dai kaga tana kuka tana ɓoye. Tun tana yi a ɓoye har ya fito fili, kowa ya san abin da yake sa ta kuka. Kakar su Hajiya ne ta kasance kullum cikin rarrashinta. Ana yi gobe Yasar zai tafi, zai tashi zuwa Amurka, suka haɗu a gidan Hajiya suka gama mata duk wani abin da za su yi. Mata da mazan ɗin sai albarkacin bakin su kowa suke faɗa saboda tafiyan Yasar. Ruƙayyar kuwa ta naɗe akan kujera ne ta don kufar da kanta cikin gwiwanta tana ta faman shekar kuka. Yasar ne ya zo kusa da ita yayin da ya jawo ta jikinsa yana cewa, "Haba Ruƙayyat, me yasa kike irin wannan kuka? Ba ke son tafiya ta ne?" Ta ɗaga kanta ya ce, "Saboda me?" Ta ce, "Ni dai kawai bana son kai nesa da ni saboda bana jin daɗi, kuma ba zan taɓa jin daɗi ba idan bana ganin ka, zan ta yawan tunanin ka." Ya ce, "Ki yi haƙuri ƙanwata, ke shiru, kada ki damu, ba daɗewa zan yi ba, iyaka shekara 3 kawai zan yi na dawo. Kin ga daga lokacin ma na san kina aji 4 a sakandire, da zaran kin kammala karatun ki na sakandire sai mu yi aure, shikenan ko?" Kunya ne ya kama ta ta ɓoye fuskanta a jikinsa, ya rungume ta ya shafa bayanta da kanta, yayin da ƴan uwansu suka sa musu ihu da dariya. Ya raɗa mata a kunnenta, "Ki rinka sauraron wayata, zan rinka yau miki waya da daddare, kin ji?" A ranar tafiyar Yasar, tun safe Ruƙayyat ta tashi ta nufi ɗakin Yasar da wani kayan tafiyarsa.
Ita ta shirya masa a cikin akwatinsa guda uku manya-manya da soye-soyen da iyayensa suka yi masa na shirin tafiyarsa waje, da su dambun nama da soyayyen kaji da cincin da dai wasu abubuwa da ba za a rasa ba, wanda zai kwana 2 yana cin su kafin ya lalace. Duk aka haɗa masa. Ruƙayyar ne ta gama shirya masa komai na tafiyar shi, yayin da nata cikin gida ta yi masa duk wani abun da za ta yi. Ta je gida ta yi wanka, ta sa sababbin kayanta ta atamfa Super Holland. Yarinyar nan ta yi kyau sosai, domin a gaskiya Ruƙayyat yarinya ce kyakkyawa mai kyawu da iya yi ga kwalliya da son gayu. Duk ƴan uwan nan nasa maza da mataye sun fito domin yi masa rakiya. Mota ɗaya Yasar da Ruƙayya suka shiga, yana ta rarrashinta daban haƙuri saboda tafiyarsa. Suna zaune a filin jirgi yayin da aka fara kiran masu tafiya suna zuwa zai hau jirgi. Ruƙayya ta rinka tsalle tana ihu, "Na shiga uku." Dole sai da Yasar ya da kama Ruƙayyar, irin gumeta, yana ta rarrashinta tare da gaya mata maganganu cikin kunnenta. Da ita ya tafi har gaban iyayen nan nasu, ya zarce gun Yasira da Asiya, ya ce, "Ga amana na damƙa a hannunku ta Ruƙayyat, in har kuka zalunce ta ba zan taɓa yafe muku ba, kuma da zarar na yi waya ko ta gaya min ko kuma wani ya taɓa ku, ya taɓa ta daga ciki, to a tsarabar ba zan yi mishi tsaraba ba." Yana rungume da Ruƙayya yana gaya musu maganganu, yana gaya mata maganganu masu daɗi har aka kira shi jirgi ya cika, shi ake jira. Tun daga wannan lokaci iyayensu suka fuskanci cewar akwai wani abu a tsakanin 'ya'yan nan masu mai girma tsakanin Ruƙayyar da Yasar. Wannan kenan takaitacce farko somin taɓi daga littafin Haka Za Ka Yi Min, littafi na ɗaya, littafin da ya samu rubucewa daga Hadiza Salisu Sharif. Ni ko na kuɗin Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Don haka nake cewa ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai. Sai mu kasance da Ɗan Hamza a cikin wannan littafi mai taken Haka Za Ka Yi Min, littafi na ɗaya. To wannan kenan takaitacce a cikin littafin Haka Za Ka Yi Min, littafi na ɗaya kenan, inda kuma a halin yanzu labari ya fara. Don haka Ɗan Hamza ke cewa a yi sauraro lafiya. Amma mutan Najeriya zan iya ce muku bye bye, yanzu za mu ɗunguma mu koma Amerika kacokam domin mu ga me zai kasance, wace wainar za a toya a can. Kun ga Yasar ya tafi Amerika. A can Amerika, jami'an da ke Amerika inda Yasar ya tafi karatunsa na university, makaranta ce wadda ta kasance ta tara mutane na ƙasashe daban-daban haɗe da abubuwa da dama da take maza da mata da Hausawa da ƙabilu da sauran yarurruka tana cikin wannan jami'ar. Yasar yana jin daɗi ba kaɗan ba, ya ji gargaɗin da aka yi masa a bisa kafin ya baro gida, babu ruwansa da kula 'yan mata ko waɗannan shashashan abokan, balle ya jefa shi ya je shaƙatawa ko yawon dare. Duk budurwar da ta nuna alamar hulɗa da shi ko ta nemi zuwa inda yake, kar ma ya yadda. Ya daka mata harara, kar ya nuna mata cewar ya aminta ko ya bata fuska. Duk sanda ya tuno da Ruƙayyat, ya tuno da wata budurwa, to Ruƙayyat ta faɗo masa a ransa. Kai gaskiya fa yana matuƙar son yarinyar nan, amma ai ya san yadda Ruƙayyat take da kyau, dole za ta yi samari. Yanzu haka ma kafin ya koma, ƙila ta samu wani saurayin da zai sa ta manta da shi, ko ma ko da yake ma Allah da ya kiyaye, Allah ya kiyaye, kuma in Allah ya yarda Ruƙayyat rabonsa ce. Shi kaɗai yake ta tunane-tunanensa a ransa. Abokinsa guda ɗaya ne da ya samu wadda suka shaƙu jininsu ya haɗu da shi, wato Sadiq. Shi ma Sadiq ɗan Najeriya ne. Duk sanda zaki ga Yasar to zaki ga Sadiq, suna nan tare, harkansu suke yi, hutu ma tare suke gudanarwa, karatu ma tare suke gudanarwa. Shi ma baya son kula 'yan mata. Inda Sadiq yana da shekara ɗaya a jami'ar, suna zaune shi da Sadiq suna bitar wani littafi ne a zungureriyar mota wadda ta shigo cikin makarantar. Gaba ɗaya suka bi motar da kallo. Motar ta da iso ta samu waje ta yi fakin. Yayin da aka buɗe motar, wani farin mutum ne ya fito, ya sha wani irin yanayi, lesi na riga da wando da ya kasance babbar riga. Kowa idan ya kalle shi ya san Kirista ne.
Ya zagayo ya buɗe ɗaya ƙofar motar ɗin, ya kamo hannun wata yarinya ta fito. Yarinya da ita kyakkyawan gaske, daga ganinta ba ta fi 'yar shekara 17 ɗin nan ba. Kai, amma yarinyar nan ta yi mugun haɗuwa domin fara ce tas. Ya zuba ma yarinyar nan ido domin ta burge shi, duk da dai cewar Kirista ce ita. Ta yi ado na riga da siket, kamar a jikinta aka yi kayan nan domin tsabar yadda ya kasance a jikinta ya mata ɗas. Ya karɓe ta, ya mata kyau sosai. Kanta babu ɗan kwali bare mayafi, sai kanta kawai da ta aza shi. Ga wani gashin nan nata da ya kwanta, sai uban sheƙi yake ta zubawa da kyau. Uban nan nata yana riƙe da hannunta suka nufi ofishin malaman, da alama dai ita ma makarantar aka kata. Sun daɗe da shiga ofishin kana aka fito. Daga baya suka fito, sai da uban ya fara zuwa kana ya buɗe motar ɗin ta shiga, sannan ya rufe ya zagaya shi ma ya shiga wajen tuƙin direba ya ja suka yi gaba. Yasar da Sadiq suka ɗan yi sharhi akan yarinyar nan tare da dariya. Wannan kenan takaitacce abin da ya faru a Amerika. A gida Najeriya kuma, a nan gida Najeriya kuwa, Bashir da Aliyu dai suna jami'ar Maiduguri, Nazir da Sagir kuma suna nan a ABU Zaria. Kowa yana karatunsa, ya kwantar da yana karantar abin da yake sha'awa ne a rayuwarsa. Babu kowa a gida sai 'yan mata su biyu da suke fafatawa. Abba ne ya umarce su da su shirya zai kai su Sahad Store, kowa ya zaɓi abin da ransa yake so na dangane da mai, mayuka, sabulai, turaruka na gyaran jiki da kayan kwalliya da ciye-ciye, duk abin da kowa ya sani yake so ya ɗauka. Sun shirya sun yi kwalliyansu gwanin sha'awa gaba ɗayansu, su su biyar ɗin nan kayansu iri ɗaya ne. Suka shiga jib ɗin Abba, suka shiga gaba ɗayansu, ya tuƙa shi ya tuƙa su ma zuwa Sahad ɗin. Suna zuwa suka fito suka shige ciki, kowace ta ɗauki abin da take buƙata, amma kada kowace ta wuce abin 5,000 5,000, kowace 5,000 5,000, 20,000 kenan yake buƙatan kashewa. Kowace da abin da ta ɗauka wadda ranta ya mata. Ruƙayyat gaba ɗaya dai abubuwan da ta ɗauka dai na 5,000 ɗin ne, mayuka ne da sabulai na gyaran fata masu santsi da sa fata sheƙi, sai hoda da jambaki da jagira da irin su kajal, kayan kwalliya da ma duk dai masu kyau ne da tsada. Su ma dai kayan kwalliyar suka ɗiba, amma dai sun ɗan haɗa da kayan ciye-ciye irin su alawa, biskit, kayan kwaɗayi dai waɗanda za su ɗan ci in sun je makaranta da shi, a yi ma ƙawaye fafa da su. Allah sarki. Shi kuwa Abba babba ya sai wa alewa da matarsa da mama da matar wansa Umma da Momi. Wannan kuma sun riga sun saba haka ɗin dama, duk wata ne Abba yakan yi musu wannan saye-sayen ɗin, ko da ƴan uwansu maza suna nan ma to kansu a haɗe yake, duk haka kowa ake yi. Asiya da Yasira suna sakandare form 4, a halin yanzu suna aji huɗu, yayin da Samira da Yusra da Ruqayyat suke aji biyu. Alhaji ne ya musu alƙawarin cewa da zaran sun dage da karatu babu wasa, to gaba ɗayansu su ma za a tura su umura bana, kuma in suka ci gaba da ƙoƙari to za su je su yi aikin hajji mai zuwa. Murna a wajen yaran nan ba a magana. Tuni Ruqayyat an sauke tsiya da tsokana, an mai da hankali wajen harkan karatu. Suka dage karatu babu kama hannun yaro, sun zama salihai sosai da sosai. A gida kuwa mama ma ƙin yarda ta yi su koma suka sake zama shiru-shirun da ake yin nan, domin shi ko ina a cikin gidan ya yi shiru ne, baka jin motsin kowa. Kowa ya zame wani ɗaki daban yana karatu domin su samu su ci jarabawa su tafi hajji da umura. Allah dai ya taimake su, kowace ta samu abin da take so, domin kowace ta zo na ɗaya, sai mai ta biyu, sai mai ta ɗaya. Daga ƙarshe dai an samu wacce ta zo ta uku a cikinsu. Alhaji ya musu abubuwa na abin da ya kamata na ƙoƙarin su, hakan da ya gani ne ya sa ya cika musu alƙawarin da ya ɗauka musu, ya kai su hajji suka yi umura. Bayan gamawa suka ɗauki hutu, Alhaji ya rinƙa yawo da su a ƙasar Saudiya da ya nuna musu gurare-gurare, waje-waje da dama inda ya kai su. Daga nan suka sauko gida Najeriya, sun shaƙata a ƙasa mai tsarki, sun huta, sun wataya sun san ransu. Kowace dai ta yi ƙoƙari ta haƙo tsarabarta, barin ma iyayensu, bare kuma Iyayen iyaye, wato Ruƙayyat, suna yawan yin waya da Yasar, domin duk sanda ya bugo mata waya sai dai ya nemi, duk sanda ya bugo ma gida waya sai dai ya nemi Ruƙayyat. Za su daɗe suna hira, daga baya ya nemi sauran 'yan uwansu su gaisa, su yi sallama, kowa ya ajiye, ana begen juna tare da tunanin halin da ɗan uwansu Yasar yake ciki. Wannan shine takaitaccen abin da ya faru a Najeriya kenan. A halin yanzu kuma za mu ɗunguma mu tattara mu koma Amerika domin ganin ya Yasar ɗin yake a can. To a Amerika dai kuwa na tarar da Yasar yana zaune a gurin shan iskansa, sai ga wannan yarinya ɗin nan 'yar Kiristan nan ta taho, an kawo ta a wata mota ta daban, ba wacce aka zo da ita ranan ba. Amma yau da alama direba ne ya kawo ta, domin buɗe mata motar ya har sai da risina mata tukunna. Idan an kawo ta a wannan mota, to idan za a zo ɗaukan ta ma wata mota ce ta daban za ta zo ɗaukan ta mai tsadan gaske. Suna fitowa daga lecture kuwa kowa ya nemi wajen da ya san zai huta ya zauna. Yasar yana zaune, sai ga yarinyar nan ta fito ta doso wajen da Yasar yake zaune, ta ce, "Sannu da hutawa." Da birkitacciyar hausanta nan da bata iya sosai ba, hannu kawai ya ɗaga mata, ta nemi waje ta zauna kusa da shi, ta ce, "Good morning." Ya ce, "How are you?" I'm very well, thank you. To menene sunanka ne? Ya ce, "Sunana Yasar Sa'id, ni kuma sunana Esther Ojukum. A nan ƙasar Amurka gidanmu yake, a baya ba shi da nisa sosai daga school ɗin nan." Ya ce, "Ni kuma daga Najeriya nake, ina cikin garin Kano, karatu ne ya kawo ni nan, yanzu haka shekara ta ɗaya a ƙasar nan." Esther ta ce, "Lallai, to da fatan zaka zama abokina." Ya ce, "Wani ni ba ni da wani aboki ko ƙawa a nan da kika gani, ni kaɗai nake harkokina. Abokina guda ɗaya ne Sadiq, in ban da shi bana kula kowa." Ta ce, "Ni ma ai haka ne, ba ni da wata ƙawa ko aboki, sai yanzu ne da nake so na ƙulla da kai, saboda na ga kai mutumin kirki ne." To shikenan, babu damuwa. Ta zauna suka ci gaba da hira sosai, har Sadiq ya zo ya ganta, ya zauna shi ma aka ci gaba da hira da shi. Dama kun san dai Sadiq, in dai aka ce hira da mata ne, to fa ba magana. Allah sarki abokina Sadiq, mata kam sai a hankali. To wane ne wai Ojukun tukunna? Ojukun Sandi ɗan asalin ƙasan Amurka ne, yana da matarsa guda ɗaya mai suna Tina, ‘'ya'yansu biyu kacal a duniya, Sanjo shine na fari, sai kuma Esther wadda take binsa, ‘'yar autansu kenan. Ojukun Kirista ne kuma kyakkyawa ne fari, haka matarsa ma Tina fara ce kyakkyawa, don haka ‘'ya'yansu suka zamo farare masu tsananin kyau. Suna matuƙar son ‘'ya'yansu nan guda biyu, inda suka tattara kulawansu da so da ƙaunarsu suka ɗora a kan macen nan ‘'yarsu, wato Esther ‘'yar auta. Ojukun Sandi ya kasance mutum ne mai matuƙar kuɗi na gaske, yana da kuɗi ba kaɗan ba, kuma yana sakin naira, akwai shi da kyauta ta bajinta, akwai shi da abubuwa da ya kamata. Yana sakar ma 'ya'yansa kuɗi ne su yi rayuwarsu son ransu, duk abin da suke buƙata, duk tsadan abu in dai ubansu ne ya gani yana so zai saya musu ya mallaka musu, ko kuma su suka gani. Esther kuma ta kasance yarinya ce mai nutsuwa da hankali, ga ta da biyayya da son mutane sosai, ga ta da kyauta, abin hannunta bai rufe mata ido ba, tana da tsafta. Shekarunta 17 kenan. Abu ɗaya ne ya tsole mata ido ya cuce ta, wato ya mata cikas a rayuwa, shine rashin karɓar addinin Musulunci. Mutunci ya yi nisa tsakanin Esther da Yasar tun da suka ƙulla abota da Yasar ta ɗauke masa girkin abinci. Duk sanda aka tashi daga school, kafin ta tafi gida sai ta tambaye Yasar me yake so a girka masa da daddare, direba ya kawo masa. Sai abin da ya zaɓa ya nuna sha'awar shi za ta girka masa, za ta bayar yarinyar gidansu ta kawo, direbanta ya kawo masa. Idan kuma aka tashi da safe za ta ba da mai aikin nan ta yi masa girke-girke mai kyau yadda yake buƙata, irin wanda ta san Yasar ɗin nan yana so shi za a yi mishi. Don haka yanzu Yasar da abokinsa Sadiq ba su da wata matsala game da girkin abinci. To wannan takaitacce kenan bayan haɗuwan Esther da Yasar suka zama abokan juna. A gida Najeriya kuma, tun bayan dawowar su Yasira daga Saudiya suka ci gaba da karatunsu. Yasira da Asiya a halin yanzu kwata-kwata ba su wasa, domin sun shiga aji biyar ne, ga jarabawansu ta qualifying da ta matso kusa. Samira da Ruƙayyat da Yusra kuwa su ma a halin yanzu suna aji uku ne a sakandire, amma a halin yanzu suna matsayin Mai da hankali ne ba kaɗan ba. Da yamma ne da misalin ƙarfe 1 na rana suna kallon fina-finan Hausa, ba su yi karatun jarabawarsu ba bare ma su lura. Suka yi ta tsayawa suna yawon kallo, abinda ya mayar da su yau ko tashin asuba ba su yi ba ma bare su yi sallah. Yau ma dai gidan da ya gaba ɗaya ya kasance a gida suka kwana. Yasira da Asiya a gidan Hajiya Babba suka kwana, tunda dai tun asuba Hajiya ta sa 'yan aikinta suka yi musu abu da suka yi sallah. Suna idar da sallah kafin su koma bacci suka gama komai, suka gaya wa Hajiya cewar ta soya musu dankali da kwai, ta kuma yi musu Rahim ya aiki ta yi musu duk abin da ya kamata da taliya da kifi, ta soya musu agada inda ta haɗa komai da wai 7 da ta gama ƙarfe 7 ta tashe su domin su shirya su tafi school. Hakan kuwa aka yi, duk abin da suka sa ta sai da ta gama aiwatar musu da komai. Ƙarfe 7 ɗin ta tashe su, suna kowacen su toilet ta nufa ta yi wanka ta fito, suka yi hanzarin shiryawa. 8 saura sun gama komai cikin mota, jiran ƙannan su kawai suke yi. Asiya ne ta ce, kin ga har yanzu ba su fito ba ko? Bari na dubo su na game suke. Tana shiga gidan Abba ta gama mace take ta ce take musu magana, me kuke har yanzu ba ku tafi makaranta ba? Ta ce, wallahi mama su Yusra muke jira, tun ɗazu muna mota. Ta ce suna ina su Yusran ɗin? Asiya ta ce, mama ba a nan gidan suka kwana ba ne? Sai ashe ko lalle kam ai ban sani ba. To ki je ɗakin ki buga ki tashe su. Asiya ta ce, wallahi tafiya za mu yi, ba za mu tsaya jiran ku ba. Yayin da ta juya kawai ta fice daga gidan ɗin. Ta ce, malam mu je ka kai mu makaranta, in ya so ka dawo sai ka ɗauke su. Sannan na san kafin nan sun shirya, ba za mu tsaya jiran su mu makara gaba ɗaya ba. Mama ne ta haura sama da kanta, dukan da ta shame duka ta kai musu ta same su shame shame sun rufu da bargo, sun san sun rufu ga sanyin AC duk ya gauraye ɗakin ɗin. Mama ta ce, subhanallah, wannan wasu irin yara ne, wato don kun ga abban ku baya gari shine za ku taho gidan nan ku mimmiƙe abin ku kun ki komawa ko? To kuna nufin kenan ba za ku je makarantar ba ne ko yaya? Isura ne ta ce, mama su riga fa sun yi tafiyar su, kuma yanzu kafin mu shirya mun makara. Mama ta ce, wallahi ba ku isa ba, dole sai kun je makarantar nan ko na zane ku. Duk haka suka tashi suka shirya suka sa kayan su suka tafiya. Kafin ma su karya Bala direba ya zo. Nan da nan mama ta fatattake su da kuɗin makarantar su 300 300, in ya so su karya a can kowannen su inda ya kwana dama a nan za a ba shi kuɗin makaranta da safe. Haka suka haɗa suka tafi zuwa ƙofar school, aka tare su da bulala. Bala direba ya sauke su a bakin gate ya juya harsa gida. Haka ya wuce. Ga su nan kuma dama 'yan aji shida su ne suka yi riƙe suka tare su da gudu suka yi ajin su, yayin da firfet ɗin nan ta kwaɗa musu kira, amma ko waiwayawa ba su yi ba suka tafi suka shige class. Firfet ɗin suka biyo su class ɗin nan sai wani masifa suke tare da ɗora musu ashar, wai ku wasu irin 'yan iskan yara ne da kuke takama, me kuke takama da shi ne gaba ɗayan ku? Samir suka tirab ɗayan ta fito ta ce, wai ku 'yan gidan uban waye ne da za ku zo, waye ubanku a garin nan? Ruƙayya ta ce, mu 'yan gidan babanmu ne, kuma kada ki kuskura ku ƙara zagar mana iyaye, don ubanmu ba sa'an ubanninku ba ne. Nazifa suna da su ne prefect ɗin dama. Nazifa masifaffiya ce, mafaɗaciya, ta saba cin uban 'yan mata a school ɗin nan, kowa ya santa dan ta yi suna sosai, mafaɗaciya ne yasa hakan ake tsoronta. Nan fa Nazifa ta yi wani irin ihu na masifa ta ce, ku wato yaran nan rashin mutunci za ku yi ko? Har rashin mutuncin naku ya fara kawowa kanmu ko? A school ɗin nan zan yi maganin ku, sai dai kuma zan nuna za ku nuna min gatan ku zan ko uban da ya ɗaure muku gindi kuke rashin mutuncin nan. Yayin da ta fitar da hannu za ta kai wa Ruƙayyat mari, da sauri ta riƙe hannunta. Samira ta ce, wallahi ki kiyaye mu, domin mu ba kanwar lasa ba ce, mu ma za mu ci ubanki a makarantar nan. Ta zuba wani ihu ta ce, lallai yaran nan dan ci ubanku ne ma a class ɗin nan, sai kun nuna mini gatar ku da abin da kuke takama da shi a makarantar nan, in kuɗi ne ko naira ne, in kuma waye sai na gan shi a school ɗin nan, kin san dai suna da kuɗi. Nazifa ne ta haukace tana ta faman masifa da zage-zage da surutunta, su kuwa ramawa suke da ta gaya musu su ma su gaya mata. Haka ya kasance ta fidda hannu ta mari Yusra. Ai daga nan suka haɗu suka rufe ta su uku suka mata shegen duka ba kaɗan ba, suka bankaɗe ta kan benci. Aka kirawo Yasira da Asiya Da yayansu don kawai don su raba wannan faɗan ɗin. Aka kirawo yayansu Yasira da Asiya domin su zo su raba su, har abin ya kai su ga ofishin malamai. Daga nan aka tsara yadda abin zai kasance, yadda aka ji cewa dalilin faɗan ɗin ga abin da ya haɗa su rigima, aka yi wa firfet ɗin nan faɗa, yayin da aka yi wa su Yusra da Ruƙayyat bulala goma goma akan wai sun yi laifi, tun da dai za su daki firfet ɗinsu don suna jin yunwa ne suka galabaita. Da Yasira da Asiya suka riƙe hannunsu suka taho da su ajinsu tare da tambayar su ba su karya ba ne, suka ce ba su karya ba, girkin ma ba a bar su sun taho da shi ba. Ɗiba suka yi nan suka ba su suka ci suka ƙoshi, suka tsaya suka kulla abin da aka suka kula da abin da aka koya musu. Aka fito break suka yi lamo lamo kan nan suka cinye girkin da yayansu suka ba su. Aka tashi daga school, Bala ya zo ɗauke su. Yasira da Asiya suna mota suka ji yadda ra'ayinsu ya kasance, sai su rama dukan da aka yi musu akan Nazifa, tunda dai ita ta aka yi musu haka. Nazifa na fitowa suka tsaya suka tsula mata kebul nan, suka yi mata shegen duka sai da ta durƙusa ƙasa. Da suka zuba suka zane ta yadda ya kamata, suka juya suka ja suka shiga mota. Bala direba ya ja suka tafi gida. Dama tsaya suka yi suka jira ta. Washe gari da aka zo makaranta, bayan da aka iya haka aka ƙyale su sun daki firfet a banza, duk da dai a ranar ɗin ma bata zo school ɗin ba. Yanzu a cikin school ɗin nan kowa shayin taɓa su yake ji, saboda gashi sun mata shegen duka har ya kai bata zo school ba, bare kuma a ce wani abu. Daga yanzu iyakacin su da kowa a makarantar magana ce ta fatar baki, ba ta kai ga bulala, ba mai kula su, kowa shayin su yake yi. Daga lokacin da Hajiya ta zo, lokacin zakka ya zo, Alhaji ya kuma sa su a gaba suka sake zuwa. Lokacin suka je aikin hajji har da iyayensu, suka je suka yi ɗawafi, suka shiga Madina, suka zagaya, suka ziyarci kabarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Watan su ɗaya a can sannan suka dawo gida. Kowa ya huta da jin daɗi. Allah sarki, naira ta yi abin ba a cewa komai. Na haka nake cewa kada dai ku manta, muna nan dai a cikin littafin Haka Za Ka Yi Min, littafi na ɗaya, tare da ni na kuɗin Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Kuma wannan shi ne takaitacce abin da ya faru a Najeriya. Don haka yanzu zan koma wurin Yasar kuma a Amurka domin mu ga wace wainar yake toyawa. To mu je zuwa. A can Amurka kuwa Yasar yana nan yana nan, abin duniya duk ya biya dame shi, domin shi gashi ba a aiko masa da kuɗin makarantar shi na wannan time ɗin ba, ga kuma kuɗin hannunsu sun ƙare. A halin yanzu ya zauna ne ya zuba tagumi yana tunanin abin da ya hana Abba ko Alhaji zuwa. Esther ne ta zo ta riƙe ta kife masa ta hure masa ido daidai lokacin da ya dawo daga duniyar tunanin da yake nan. Ta yi dariya ta ce, ya dai Yasar, me yake damun ka ne? Tunanin me kake ne? Ya ce, ke dai bari kawai Esther, gani nan kin ganin nan, halin yanzu tam ya zo ƙarshe, ban biya ba, kuɗin makaranta na ya kusa ƙarewa, gashi kuɗin hannuna ma ya ƙare. Ta ce, kai Yasar, yanzu don Allah akan wannan ne kake damuwa? Ka daina damuwa. Yayin da ta fito musu da abinci suka ci suka yi kat domin suka yi kat da su, ba su jima ba suna hira aka zo ɗaukanta suka yi sallama. Yasar ya tafi gida. Tana komawa gida ta ga Ojukun a harabar gida, shi da matarsa Tina suna shaƙatawa suna hiransu. Da gudu Esther ta ƙarisa ta rungume babanta, shi ma rungume ta, ta ce, "Daddy, ashe ka dawo? Ban daɗe da dawowa ba, shi yasa na direba ya ɗauko min ke yanzu na ganki." Ta ce, "Daddy, na gode." Ta yi dariya tana birgima a jikin daɗin nan, shine uban da uwar, yar kuma tana kallo, ita ce ta gaban goshi. Esther ta ɓata rai yayin da ta janye jiki daga jikin uban nata. Ta ce, "Lafiya Esther, me yake damun ki?" "Daddy, abokina da nake gaya maka kullun nan ne a cikin school yana taimaka mini, shine ya shiga wani hali, iyayensa ba su zo ba, ga kuɗin makarantarsa kuma ya ƙare, ga shekara ta zo ba a biya masa na shekaran gaba ba, shine fa duk ya kasa sakewa yake cikin damuwa. Daddy, ka biya masa kuɗin makarantar nan mana, da kuɗin da zai riƙa kashewa zai zaka bashi." Ya ce, in dai wannan ne karki damu Esther, yanzu mu je kawai, nawa kike buƙata?
Gobe sai mu tafi tare school ɗin nan a biya masa kuɗin makarantar ko. Ta ce, "Yawa Daddy, na gode." Irin gum 'yarsa. Gari na wayewa haka ya shirya suka tafi da mahaifinta Ojukum. Suna zuwa suka wuce ofishin shugaban makarantar nasu. Ya tambayi shugaban makarantar cewar yaushe Yasar zai gama school karatunsa. Ya ce saura masa shekara ɗaya. Ojukum aka yi lissafin kuɗi ya biya wa Yasar har ya gama karatunsa, da duk wani abin da za a buƙata a makarantar ya biya. Suna fitowa ya ba ma Yasar kuɗi masu yawa waɗanda za su ishe shi kashewa har ya bar ƙasar Amurka. Ya ba wa Esther kuɗi mai yawa waɗanda za su ishe shi kashewa suka tafi. An ce to idan an fito sai ki bashi, tunda yanzu suna lecture. Ta yi wa mahaifinta godiya, ta raka shi wajen motarsa ya shiga ya tafi, tana ɗaga masa hannu. Bayan fitowar Yasar daga lecture ne, ya tafi wurin da ya saba zama yana shan iska. Yana shan iskan shi, tana zuwa kawai ta rungume shi ta baya yayin da ya riƙo hannunta ya zagayo da ita ta zauna. Ya ɓata rai ya ce, "Na sha gaya miki ki daina taɓa ni, ki daina mini haka. Addini na ya haramta mace da namiji su raɓi junansu in dai ba muharramarsa ba ce, ma'ana matarsa ba ce, babu kyau. Allah ya hana. Kin ji?" Ta janye jikin shi ta ɗan matsa kusa da shi ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah, na daina, ba zan kuma yi maka haka ba, kaji?" Ya ce, "Babu komai, kawai ki rinƙa kiyayewa ne, babu kyau ne." Ta zube masa kuɗi masu yawa a gaban shi. Gaban su ya ce, "Waye baki kuɗi masu yawa haka?" Ta ce, "Ɗazun muka zo da Daddy na, ya biya maka kuɗin makarantanka duka har ma ka gama ragowar shekara ɗayan ka duk ya biya. Shi ne ya bani wannan kuɗi, ya ce na baka kuɗin kashewa ne." Ya miƙe ce, "Don Allah Esther, da gaske kike? Wannan kuɗin haka nawa ne masu yawa? Kin san nawa ne ko in aka canza su kuɗin Najeriya?" "Na sani ya sarkar ka damu. Tun daga Daddy na ya ga ina son ka, shi ma yake son ka. Amma zan je har gida na yau Daddy godiya. Yaushe za ki raka ni in je gidanku?" "Da gaske za ka je gidanmu?" "Zan je gidanku mana, ba ki so in je ne?" "Ina so ka je mana. Dama can ainihin ina so ka je, kai ne kake zuwa. Dan kaga ina masifar son ka ne, dan Allah kai ma ka so ni Yasar." Ya ce, "Ki haƙuri Esther, na sha gaya miki babu soyayya tsakaninmu in dai ba yaudaran ki zan yi ba. Kuma kin gani ba zan iya yaudaran ki ba saboda ba zan iya auren ki ba tunda addinin mu ba ɗaya ba ne." "To shikenan, amma ai kana jin kana so na ko kaɗan ne a ranka ko?" Ya ce, "Ina son ki mana, ba kaɗan ba ma." Suka kalli juna suka yi murmushi. Ya ce, "Ki min kwatancen gidanku gobe sai na zo, in mun samu hutun kwana 2 nan tsakani ko jibi sai na zo tunda ba mu da lecture." Ta ce, "A'a, sai dai na turo, sai dai mu zo mu tafi tare da kai ne da direba ko?" "To shikenan, ba damuwa." Ai ko haka aka yi. Daga nan kuwa babu damuwa, direba yana gaba yana tuƙi har suka zo gida da suka ɗauke shi. Gida ne mai kyau mai wadatar fulawowi da fure, sai tashin ƙamshi suke. Da suka shiga harabar gidan da suka faka mota a wajen suka yi bakin, direba ya buɗe musu suka fito. Esther ta ƙariso da sauri gun iyayenta da yayanta Sanjo, ta ce, "Mom, Daddy, gashi na ya zo yi muku godiya." Da sauri suka miƙe domin tarayyar Yasar. Har ƙasa ya durƙusa ya gaishe su cikin murna da farin ciki. Oji kuma ya rungume shi ya shafa bayansa da jin daɗin kulawa da yake wa ‘yarsa, wato Esther. Sanjo ya riƙe hannun Yasar suka nufi ɗakinsa suna ɗan zantawa. Esther ta haɗa masa abubuwan ciye-ciye a gabansa da na sha. Tina babar Esther da Sanjo da Ojukun suna nuna wa Yasar ƙauna da kulawa da girmamawa sosai. Daga nan ta ja shi zuwa ɗakinta, inda ya ga yadda aka tsara mata falonta da kayan ƙyale-ƙyale na jin daɗin rayuwar duniya. Duk wanda ya shiga falonta to lallai ya san ya shiga ɗakin 'yar gatan da ake ji da ita. Komai sai da aka ajiye mata na ci da na sha da aka yi masa da kuɗin komai. Ta ɗebo masa hotuna ya gani, tana masa ƙarin bayanin mutanen ciki. Dadinta ne da yayanta Sanjo suna suka shigo tare. Ya ce, "Amma dai yasa za ka zauna ka yi mana hutu a nan na kwana 2 nan ko?" Ce, "A Daddy, school zan koma." "Saboda me ba za ka yi zaman ka a nan ba? Kwana 2 ne fa kawai, in ya so Monday sai ku tafi tare da Esther." "To babu wani abu, zan zauna, jibin sai mu tafi." "To shikenan, yawwa Yasar." Suka fita shi da ɗan nasa. Esther kuwa ta fi kowa jin daɗi, murna da ɗauke yadda ya kasance haka. Daɗin nata ya ba ta makulli ya ce ta kai Yasar can domin zai fi sakewa a wajen da ya kasance shi kaɗai. A ranar da Esther haka suka raba dare da Yasar suna ta hira. Kana ta tafi cikin gida ta kwanta. Da safe gaba ɗaya har iyayen Ojukun Har iyayen ɗin Ojukum da Tina da Sanjo da ‘'yarsu Esther suka haɗu suka yi break da kuma Yasar ɗin. Haka suka gama. Ojukun ya ce da Esther, idan kun shirya sai ki ɗauki direba ku zagaya gari da shi ko? Ta amsa da to Daddy. Haka ko direba ya ta zagaya da su a cikin Amerika, gurare-gurare na yin kallo da wajen shaƙatawa, bakin ruwa ne, wurin shan iska ko ina. A kwanaki 2 da suka yi nan da ya a gidan, kai ya yi yawo gurare-gurare wajen da ma bai taɓa sanin akwai su a Amerika ba a wannan ƙasar, sai yanzu da Esther ta zagaya da shi ko ina. Ranar Litinin da safe Ojukun ya haɗa wa Yasar 19 ta arziki, inda ya musu godiya kamar me. Ranar Talata sai ga Alhaji da Abba sun zo ƙasar Amerika. Yasar ya sha murna sosai ganin iyayensa da suka ɗauke shi daga makarantar zuwa hotel ɗin da suka sauka a Amerika. Alhaji ya ce, ka ga ba mu samu zuwa da wuri ba, ba mu aiko maka ba saƙo ba ko? Muna Saudiya ne mu da ƙannenka da kuma su Hajiya da su mamanku duka, ba mu samu dawowa da wuri ba ne, shi yasa. Zancen kuɗin nan na school ne muka zo. Ya ce, a'a, ai an riga an biya mini ma. Abba ya ce, kai, wa ka sani a ƙasar nan da zai biya maka wannan maƙudan kuɗaɗe masu yawa haka? Nan Yasar ya ba su labarin yadda ya fara tun daga farko har ƙarshe. Alhaji ya ce, kai, amma waɗannan mutane da kirki suke, duk da ba musulmai ba ne sun san darajar ɗan adam. Abba ya ce, to shi kenan, ai gobe dai idan mun huta sai ka kai mu wajen mu musu godiya. Washe gari Yasar da mahaifansa suka je gidansu Esther, amma ba su samu Ojukun ba, sai Tina da Sanjo inda suka samu a tare. Hannu biyu aka musu karɓan karamci da mutunci, inda Alhaji da Abba suka musu godiya sosai, suka ce a gaya wa mai gidan sun gode sosai da abin da ya musu. Tina da Sanjo suka ce babu komai, za su gaya wa mai gidan in ya dawo. Su dai suna ganin sun gode da suka ziyarce su. Tun a nan Ojukun baya ƙasar, ya tafiya na sati ɗaya. Kwanan Abba da Alhaji 3 suka dawo gida Najeriya. Wasa-wasa dai sai gashi ya kasance duk sanda suka samu wani ɗan hutu na kwana ɗaya, biyu ko ma fiye da haka, to a gidansu Esther yake yin hutunsa. Yanzu dai haɗuwarsu da suke yi akai-akai ne ya sa mai soyayya mai matuƙar ƙarfi ta shiga tsakaninsu ba tare da ya ankara ba, inda kowa ba zai iya haƙuri da junansu ba, dole kullum suna tare da juna. Gashi har shekaran da Yasir zai gama karatunsa ya zo. A gefe guda kuwa Esther ce ta shigo ɗakin Yasir na school ɗinsa. Da sauri ya miƙe domin tariyarta, suna yi wa juna dariya. Ta ce, Yasir, jiya tunaninka ya hana ni yin bacci saboda ka kusan guduwa ka bar ni. Ya ce, Esther kenan, kin ga wallahi ne ma bana so na tafi na barke. Ta durƙusa ƙasa ta kama hannuwansa ta ɗora kan a kanta, ɗora kanta a gwiwarsa, ta ce, don Allah ka taimaka min ka aure ni, kar ka tafi ka bar ni, kar ka tafi ka bar ni, ka aure ni ka tafi da ni ƙasar ku mu kasance tare koyaushe. Ya ɗan yi shiru yayin da ya juya wa Esther baya ya ce, Esther, zan iya auren ki, amma da sharaɗin in zaki karɓi addini na na musulunci, ki dawo addinin gaskiya wanda Ubangiji ya shar'anta. Esther ta miƙe tsaye daga inda take yayin da ta dafa kafaɗarsa ta ce, yanzu da gaske idan na musulunta zaka aure ni? Ya ce, tabbas, ko shakka babu, ko kokonto kar ki sa a ranki zan aure ki. Ta ce, Yasar, na yarda da addinin ku kuma zan karɓi addinin ku, zan musulunta. Da gaske kike zaki musulunta? To na ji daɗin hakan kuma na gode, sai dai akwai wani hanzari ba gudu ba. Ta ce, kamar na me? To a gaskiya iyayena ba za su yarda na bar addini na na koma addinin ku ba. To ai kuma ya zama dole ki je ki fara shawartawa da su domin ki ji abin da za su ce miki tukunna, kada ki je ki abin da ba haka ba. Ya kika gani? To shikenan, zan jarraba na gani, Allah dai ya sa ya dora ni akan su ya bani nasara. Ya amsa da amin. Sai da ya raka ta har gun mota, da ya ga shiganta direba ya ja sun tafi tukunna ya dawo. Da ta je gida ta yi wanka ta ci abinci, ta je falon mahaifinta ta ce, mum da dad, wajen ku na zo, ina son magana da ku. Daddy ya ce, me ya faru kuma? Ke maganar ki mana, ko ma menene ki faɗa ta kawai. Na ce, Daddy, Yasir nake so kuma mun yi alkawarin aure da shi. Ojukun ya ce, to shi kenan, ya amince zai bar addinin sai dawo addinin Kiristanci kenan? A'a Daddy, ni ce dai zan bar addinin Kiristanci zan koma na Musulunci. Nan da na yi saurin miƙewa yana bambamin faɗa, kowace irin yarinya ce ke shashasha mara hankali da tunani. Yaushe banda ke da hauka, yaushe kika fara har ma zaki ce zaki bari addinin Kiristanci ki koma addinin Musulunci, ki faɗa addinin su domin rashin dabara? To baki isa ba, ba za ki yi wannan abu ba, kin yi kaɗan, dole ki rabu da wannan yaro domin Baki isa ba, mu muka haife ki, a cikin addinin mu muka haife ki, ta yaya ne kuma za mu rene ki a cikinsa? Kawai ki ce za ki canza addini, addinin mu ƙarya ne, ki ce za ki kama wani addini wai gaskiya. Wannan shine cikakken addinin mu, babu wanda ya sai juya mana ra'ayin mu. Ki tashi ki ba mu waje, mutumiyar banza, mutumiyar hofi. Ta tashi ta yi ɗakin ta tana kuka. Washe gari da ta je makaranta, idanunta sun kumbura saboda kwana da ta yi tana kuka. Yasir na ganin ta ya ce, "Esther, me ya samu fuskar ki haka?" Ta ce, "Iyayena sun ƙi yadda na musulunta, wai sai dai kai ka dawo addinin Kiristanci." Yasir ya ce, "To a gaskiya kin ga maganan auren mu ta sha ruwa, domin babu ta yadda za a yi na bar addini na na addinin gaskiya in koma addinin ƙarya. Hakan ba zai yiwu ba. Kin ga sai dai na haƙura da auren ki kawai, ki samu ɗan uwanki mai irin addinin ku sai ki aura." Ai take ta riƙe shi gam ta ce, "Dan Allah kar ka min haka, ka taimaka min ka aure ni." Ya ce, "Esther, ina son ki sosai, kuma tsakani da Allah na gaya miki babu wani abin da zai sa na barki, amma babu wani addini tsarkakakke, addinin gaskiya da ya wuce addinin Musulunci. Idan har ka yi shi za ka samu sakamako ranar gobe kiyama. Addinin da Ubangiji ya shar'anta shine fa wannan addini, addinin namu na Islama, wadda aka wakilta Annabi Muhammadu ya zama shugabanmu. Don haka idan dai har kina so na kuma kina ganin kina son ranar tashin kiyama ki kasance cikin bayan Allah wanda suka yi biyayya da shi, to ki karɓi addinin Musulunci. Idan kuma baki karɓi addinin Musulunci ba, to ni fa babu ne babu ke. Kada ki sake ki zo inda nake, kuma kar ki nuna cewar ma kin san ne, domin hakan ba zai yiwu ba." Esther ta ce, "Yasir, na yarda da kai, kuma na yarda da cewa addinin ku, addinin Musulunci, shine addinin gaskiya. Haka zalika kuma na ɗauka maka alƙawari zan musulunta in zaka aure ni." Yace, "Esther, kar ki sa kokonto akan alƙawarin da na yi miki. In har kika musulunta ne kuma na miki alƙawari zan aure ki. Yanzu ki je ki dage a wajen iyayenki, ki dage da musu nace har Allah ya taimake musu barki, shikenan zan kuma zuwa na gwada." Esther ta rasa abin da ke mata daɗi a duniya. Wannan ne yasa ta yi shahada wadda ya haddasa mata damuwa da kamuwa da ciwo har ta kwanta ba ta da lafiya. Yasir na jin labari ya zo duba ta, ko ganin ta ma ba a bar shi yayi ba. Suka fatattake shi, suka kore shi tare da masa gargaɗin kada ya sake ya ƙara zuwa inda take, in ba haka ba zai raina kansa. Ojukun ya shiga ɗakin Esther, ya ganta kwance, ya taɓa jikinta zafi, ya ce, "Esther, me ke damun ki?" "Ni dai a gaskiya Daddy, ka bar ni na musulunta ko ni zan samu na auri Yasir." Wai me wani wawan duka da ya kai mata tana kwance, wadda ya sanadiyar fashewar hancinta, jini ya zubo. Ai take Tina ta sake kwaɗa mata wani sanda da ke kusa da ita. Ojukun ya ce, "Ƙarya kike yi, duk ranar da kika sake kika musulunta, to kin bar sai na kashe ki har lahira. Kuma daga yau na cire ki daga wannan sukul ɗin, duk da baki gama shi ba. Na san yaron nan ne yake haka a cikin hakan, kuma yaron nan ya zo gidan nan na kore shi. In ya sake zuwa sai na harbe shi, mu huta da mugun iri." Shiru yayi kwanaki 2 baya ganin Esther tana zuwa makaranta. Shi kuma gashi saura kwanaki 10 ne kaɗai ya koma ƙasansu, ya gama shekaransa 3 da zai yi. Esther ta aika da direban su da takarda domin ta sanarwa da Yasar abin da ke tafiya, abin da iyayenta suka ce in ya sake zuwa gidan za su harbe shi. Ita kuma tana zuwa da daddare. Da daddare ne ta saci hanya ta fice daga gidan sai school ɗin nan. Ta je ta samu Yasar, yana ganin ta ya sauri riƙewa miƙewa. A kwanaki da ta nan duk ta canza, duk ta rame, ta zama wani irin yanayi. Yasir ya ce, "Esther, meye ne ba zai ki amince ba? Kin ga dai ni jibi zan koma ƙasar mu, tun da dai na kammala karatu na gaba ɗaya. Jibi zan koma gida. In kin amince ki shirya mu tafi da ke Najeriya, tun da mu can akwai manyan malamai za su musuluntar da ke, sai a ɗaura mana aure mu yi zaman mu a can. Kin ji ko? Ya kika gani?" Ta ce, "Wallahi na amince, zan bi ka Najeriya na musulunta mu yi aure. Zan haɗo komai nawa da duk abin da ya kamata da daddare domin mu yi awon gaba da a gobe da su gobe." "To shikenan, za ki zo da sauri ko? Sai ki koma gida, kar su ga kin daɗe ba su ɗauki zafi." Tana zuwa ta shige ta haɗa kayan da ta san duk tana so da abin da za ta yi amfani da su a cikin akwati manya guda huɗu da manyan jakunkuna guda biyu. Dole sai a bayan mota in ta shiga ta tufke kanta har zuwa airport. Ita da kanta ta tuƙa kanta zuwa airport ɗin, inda ta haɗa da na Yasar aka yi awon gaba da su. Daga nan suka shiga jirgi suka yi Najeriya. Motar ma a airport ɗin ta barta.
Tana dawowa gida ta kwanta. Yasar kuma zai tafi a jirgin ƙarfe 2 zai shiga zuwa Najeriya. Tun safe take jira ta ji fitar iyayenta, amma shiru kake ji sai ƙarfe 1 na rana sannan suka fita. Fitowansu kuwa Suni ta koma gado ta kwanta kamar mai bacci. Ojukun da Tina suka buga ƙofa, ta taso cikin magagin nauyin bacci ta zo ta buɗe musu. Ojukun ya ce, "Baki da lafiya ne?" Ta ce, "A'a Daddy, lafiya ta ƙalau, kawai bacci nake yi." "To shikenan, za mu fita da daddare za mu dawo. Kina da buƙatar wani abu ne?" Ta ce, "A'a, abin da nake so dai kawai sai dai in ce a dawo lafiya." Suka yi sauri suka amsa, yanda suka shiga mota suna ɗaga mata hannu tana ɗaga musu suka bar harabar gidan. Tana ganin sun tafi kuwa, ita ma dama ta gama shirinta. Ta shiga ɗakin mahaifinta inda yake ajiye kuɗinsa, ta buɗe wata babbar jakarta ta zuba wadda take buƙata da littattafan zamaninta na sakandare da kuma abubuwan da take buƙata da littattafan makarantanta duka. Ta shirya dalolin Amurka a ciki masu yawan gaske. Ta je ɗakin mahaifiyarta ta kwaso manyan gwalagwalan da take buƙata. Ta san duk mahaifinta ya mallaka mata ne, duk wani abin da ta san mahaifinta ya mallaka mata nata ne, mallakinta, duk sai da ta kwashe. Ta yi shigar riga da wando har ma da jaket da duk abin da ya kamata. Wannan jakar a bayanta da rataya, ta shiga mota ta tuƙa yayin da ta nufo airport. Yasar ya hango ta tana zuwa ta dube-duben neman sa, wadda har 'yan fita da zuwan nata ma. Da sauri ya zo ya tarbe ta, suka shige jirgi, aka shigar da kayansu. Kafin nan aka fara kiran matafiya. Yayin da suka shiga jeri aka nemi kujera kusa da juna suka zauna suna kallon juna cikin murmushi da nuna farin ciki. Sun bar su a halin yanzu burinsu zai cika, za su kasance tare da juna. Sun isa ƙasarsu, tana musulunta a yi musu aure. Abokinsa Sadiq jirgin gobe zai biyo domin zuwa Najeriya, inda ni ma ɗan Hamza nake murna da barin Amerika zuwa gida Najeriya. Don haka nake cewa alhamdulillah, alhamdulillah. Muna nan a cikin littafin Haka Za Ka Yi Min, littafi na ɗaya, littafin da ya samu rubutawa daga Hadiza Salisu Sharif. Ni kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Don haka nake cewa a ɗan yi min uzuri, kasancewar a nan zan huta, zan tafi hutu rabin lokaci. Bayan na dawo daga inda na tsaya zan ɗora. A huta lafiya, sai mun dawo daga hutu rabin lokaci za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi. To alhamdulillah, barkanmu da dawowa gida Najeriya, kuma barkanmu da dawowa domin ci gaba da labarin littafin Haka Za Ka Yi Min, littafin Hadiza Salisu Sharif. Dama inda muka tafi hutu daga jiya dawowanmu daga Amurka ne, to yanzu dai labari ya dawo gida Najeriya ka kam sai dai in ce a yi sauraro lafiya. A nan gida Najeriya kuma murna aka yi sosai na dawowan Yasar ‘'yan uwansu da masoyiyarsa Ruƙayyat. Ba su da wani hutu sai kawai na shirye-shiryen karɓan yayan nan nasu, mutumin da suka shekara 3 ba su gan shi ba. Da duka gidaje ba su da hutu wajen aiwatar da soye-soye da girke-girke na karɓan baƙo. Haka suka ci gaba da tanadan komai. Ruƙayyat dai a yanzu ta fara zama cikakkiyar budurwa, domin ta je salon an mata gyara, an yi mata komai da gyaran, an yi mata ƙunshi, duk dai don ta faranta wa masoyinta kuma ɗan uwanta ya rai. Ta yi duk wani abin da ya kamata. A cikin jirgi kafin su zo, Yasar ya ce wa Esther, "Idan fa muka isa, muna isa airport jirgi ya sauka, to za ki zauna a airport saboda ‘'yan uwana za mu fara tafiya. Daga baya idan nema iyayena bayani zan zo na ɗauke ki." Ta ce, "To babu komai." Duk da suka gama shirin su gaba ɗaya domin taryan yayan nan nasu, Ruƙayyat ta sha adon lace ne, ta saka ruwan ƙasa mai dutsuna a jiki, kanta da ƙananan kalba, ta sha adon ƙananan ribon ɗin da suka ɗora ya yi kyau. Ta ɗora siririn mayafi a kanta ba tare da ta ɗaura ɗan kwali ba. Sun shigo motoci sun taho airport. Ba su daɗe da zuwa ba jirgi ya sauko, inda matafiya suka fara fitowa. Yasar ya tako daga matakala domin saukowa daga jirgi. Suna ɗakin da aka tanada musu domin tariyar matafiya, yayin da Ruƙayyar take tsaye a bakin matattakalar jirgin tana jiran saukowar shi. Yasir yana hango ta gaban sai wani mugun faɗuwa da ya ga yadda ta ƙara girma, ta ƙara kyau da haɗewa. Sai a yanzu ne ya tuno da alƙawarin da ya mata ma. Alƙawarin da ya mata na cewar idan ya dawo zai aure ta. Suna haɗa ido ya sakar mata wani ni'imantaccen murmushi. Da sauri sauri ya haɗa daga matakalan ya gangaro inda Ruƙayyar take. Ta ƙariso inda yake, suka rungume junansu da murna. Ta ɗago da kanta ta kalle shi, ce, "Baby beauty, ya aka yi ne? Ya na barki, ya na rana same ki, my be sweetie na?" Ta ce, "Lafiya lau yaya na, ka zo lafiya?" Yayin da suka ƙarisa cikin falo, gaba ɗaya yan uwansa maza da mata suka rungume shi suna murnan ganin su. Da ƙyar ya zame jikin shi ya nufi gun iyayensa suka gaisa, inda Alhaji da Abba suka taho banda iyayensu mata. A nan suka ɗaga suka ɗan gaggaisa tare da masa sannu da zuwa da taya shi murnan kammala karatunsa. Sun shigo mota sun taho, gaba ɗayansu suka nufi gida, inda ya fara shiga gidan Hajiya Babba, ta riƙe shi da murna. A haka suka cika da murna, kuka take na jekanta da ya dawo lafiya. Sannan ya shiga gidan Alhaji. Umma da Momi suka yi masa sannu da zuwa tare da taya shi murnan kammala karatu lafiya. Yana fitowa kuwa gidansu ya wuce ya nufa inda ya yi wa ɗan uwansa suna biye da shi kamar za su cinye shi. Haka suka kasance. Allah sarki, littafin Haka Za Ka Yi Min Fa kenan. Kuma a babi na ƙarshe muke a halin yanzu, don haka nake cewa ai sauraro lafiya a cikin babi na ƙarshe domin jin yadda za ta kasance. Da ƙyar suka bar shi je wanka ya huta, sannan ya suka riƙe shi da kayan da ya shiryo musu, aka shirya masa kayan tarba shi ma. Ya Sira da Samira Ruƙayyar su ne suka shirya masa komai da komai, suka jera masa akan tebur. Bayan da ya kammala ne suka miƙe domin fita su ba shi waje ya huta. Ya ce, "Ruƙayyar, ya za ku gudu kuma gaba ɗayan ku? Ke ki zauna man ki taya ni cin abincin ku, kina bani labarin abubuwan da suka faru a bayana. Amma ta yake ma za ki tafi ki bar ni?" Hakan ko suka zauna suka ci gaba da hira, amma dai banda Ruƙayyar, wadda ya kula gaba ɗaya yanzu hankali ya shige ta, domin tafiya ta fiye jin kunyarsa sosai, ba ta iya yi masa hiran da ta saba yi masa sosai. Haba, ya ce, "Ruƙayyar, ya dai? Ko dai su Asiya ne suke cin zalinki a ɓoye ne?" Ta ɓoye kanta cikin jin kunya ce, "Haba Ruƙayyar, me yasa ba za ki min magana ba kike jin kunya ta? Bayan kuma mun kusa zama abu ɗaya." Da gudu ta tashi ta fita ta koma ɗakin nasu. Yusra da Samira suka biyo ta suna mata dariya. Bayan fitar su ne da ya gama shiri tsaf sannan ya tafi gidan su Ruƙayyar, ya hau wurin Alhaji, inda ya sa'a ya same su gaba ɗaya tare da abbansu. Ya durƙusa ya sake gaishe su, sannan ya ce, "Dama wata magana ce da ni, amma dan Allah ku yi haƙuri yayin da na ke son ba ku bayani." "Ba damuwa, muna jin Kaisar." Ya soma musu bayani labarin abin da ke tsakaninsa da Esther, da irin tarin wahalhalu da ta sha, da kuma irin taimaka masa da ta yi a karatunsa. Ta nemi da na aure ta ne, kuma na ki amincewa sai ta musulunta. Shine iyayenta suka ce na taho da ita a musuluntar da ita a nan sai na aure ta. Da dai na ki amincewa na taho da ita, shine kuma yarinyar ta kwanta ciwo ta kusa mutuwa saboda tsananin sona da take yi. Iyayenta suka ce na taimaka na taho da ita dan ta musulunta a ƙasar nan. To shine abin in ta musulunta a can zai kasance abin kunya ne da gori a gare su. To da na ga babu yadda zan yi shine na taho da ita. Abba ya salati tare da cewa, "Lallai wannan wani irin shashanci ne, kai wani irin mahaukacin yaro ne. Ko dai ka fara shaye-shaye ne ba mu sani ba, wani abu ya taɓa maka ƙwaƙwalwa." Alhaji ya ce, "Haba, wannan wani irin zance kake ne da girman ka kamar kai, amma kuma kana tunanin haka? Bai kamata kai haka ba, tunda har ta kasance ba ta addini kuma za ta karɓi addinin Musulunci in har zai aure ta, to menene matsalan? Yana da kyau a yarda ta karɓi addini domin ta auri ɗanmu. Kaga ai wannan ya zama abin alfahari ne mu ma a gare mu, tunda ta dalilin ɗanmu ta samu musulunta, kuma ta dalilin ɗanmu addinin Musulunci ya samu ƙaruwa. To kaga sai dai mu ce alhamdulillah. Wata rana idan da rabo sai kaga mun rinjayi iyayen nata, su ma sun shiga sun karɓi Musulunci. Kaga lallai ba shakka mun samu babbar rabo." Abba ya ce, "Eh, gaskiya ne, yanzu ne na wannan tunani na fahimta. To yanzu ina yarinyar take?" "Tana iya na bar ta a can kafin na yi muku magana." Alhaji ya ce, "A'a, to maza je ka taho da ita."
Yasar ya tashi ya gaba yayin da iyayen nan nasu suke biye da shi a mota. Suna shiga ya fara tuƙa su zuwa airport. Yana zuwa ya je inda take, da ganinsa ta miƙe tana zuwa, ce ki haƙuri, kin gana daɗe ko? Ta ce babu komai. Ce to shikenan, kin ci abinci ne? Ta ce masa ta ci. To good, yanzu mu je, su Alhaji ne suka zo, ki sa wannan a bayar a kanki. Ya bata ta sa, ta ɗaura ɗan kwalinta, suka fito, ta durƙusa har ƙasa ta gaida su Alhaji gaba ɗaya. Suka shiga mota, yayin da suka miƙe suna tafiya tana kujera. Alhaji ya ce to mu je gidan malami na tukunna, Almalam Mustapha. Daga nan suka je masa ƙarin bayani har aka gama komai gaba ɗaya. Alhaji ya fara masa bayani tare da cewar Allah gafarta malam, dama wani muhimmin abu ne ke tafi da mu. Malam ce bismillah, ina sauraron kai. Bashi labarin tsakanin Yasar da Esther da kuma abin da ke tafiya, sai musulantar da ita ya aure ta. Malam, babu wani abu. Malam ya ce haba, ai wannan kun yi babban babban aiki ne, babban taimako da kuka musulantar da ita, kuka kau da kai, kuka ciro ta daga hanyar bata. Hakan din ya halatta addinin Musulunci, addini ya aminta domin tseratar da ita daga halaka. Sannan abu na gaba, in ya so za ka gani za ta riƙa yi wa iyayenta addu'a domin da jin ra'ayinsu har su ma Allah ya sa su gane su musulunta. To kun gani mun yi galaba a kansu kenan. Allah Haji ya ce to shikenan malam, in ba za ka damu ba, muna so ta zauna a nan domin a musuluntar da ita, a koya mata sharuɗan addini da dokokinsu da duk abin da ya kamata da karatu da yadda za ta yi sallah da yadda za ta yi abubuwa da suka dace wadda kuma suka sawwaka. Malam ya ce babu komai. Alhaji ya ce to yanzu za mu iya yin komai, batun musuluntar da ita kuma za a yi yanzu a idanun ku. Malam ya ce to alhamdulillah, ta zo mu shiga daga ciki. Sai ya yi wa matarsa bayanin komai. Daga nan kuwa aka nemi ruwa aka yi banɗaki, yayin da malam ya ce ki gwada mata yadda za ta yi niyyar wanka da sauransu, idan kika gama sai ku same ni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma inni nawaitu ghusl islam, na yi niyyar wankan shiga musulunci. Yayin da ita ma ta maimaita, sai da ta ji ta maimaita ta iya tukunna. Daga nan su Alhaji bayan an gama yi ma Esther wanka ta fito ta da cikin room ɗin ta zauna inda malam ya ce ta faɗi duk abin da ya faɗa, yayin da malam ya fara da ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadur rasulullah. Na shaida babu abin bautawa da gaskiya in sai Ubangiji Allah, kuma Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne, bawansa ne. Yana gama biya mata kalmar shahada, ta biya ta zama cikakkiyar musulma kenan. Daga nan kuwa sai tsayar da sallah, sai bayar da zakka, sallah biyar. Ya mata bayanin yadda duk take da raka'o'inta. Sallan azahar huɗu ne, asuba biyu ne, la'asar huɗu ce, magariba uku, isha'i ma huɗu. Da ya gama komai na bayanin yadda za ta yi sallah, in kin yi biyu za ki zauna ki yi tahiyya ta farko, sannan ki miƙe ki ka biyu. Ya ci gaba da mata bayani, yana mata bayani, yana gaya mata da farillai da waye da sunnonin alwala da mustahabbansu da yadda za ta yi cikakkiyar alwala. Daga nan malam ya ce duk abin da ake buƙata za a yi mata. Da wani suna kike so a kira ki? Malam ya ce to wani suna za a sa mata? Ya ce a sa mata suna Aisha, in ji Yasar kenan. Daga nan Alhaji da Abba suka yi wa malam godiya, yayin da aka ci gaba da ita koyar da ita, aka kai ta cikin gidan malam inda ake koyar da ita. Suna zuwa gida Hajiya Babba, Yasar ya shiga inda ya samu ƴan uwansa suka wuce. Dama dole zai ba su labarin zamansa a can ƙasan Amurka, shi suke jira. To ku dakata mana, yana da kyau ku bari in huta kafin in ba ku labari. Daga nan kuwa sai in ba ku labarin duk abin da ya faru. To amma yanzu ina hasken zuciyata take, wato Ruqayyah? Yusra ta ce ayya, ai Ruqayyah ta yi fushi tun da ka tafi wani waje ka bar ta. Ce to ta yi haƙuri mana, Abba da Alhaji ne fa suka ɗauke ni muka tafi wani wuri domin mu je mu yi aikin da za mu yi mu dawo. Nan dai suka zauna a wajen ɗin. Alhaji ne ya zayyane wa Hajiya abin da ya faru da Yasar da kuma Esther wadda ta koma Aisha. Hajiya ta kama faɗa akan me zai yi musu haka, bayan kuma gashi ya ce wa Ruqayyah zai aure ta, yarinya ne ta ki kula kowa, tana zaman jiran shi, shi kuma ya je ya yi mata haka. Zai ce ya ɗauko wata jar fata zai aura.
Alhaji ya ce, "Hajiya, ki kwantar da hankalinki ki ji, yanzu fa ba za a kama maganar Ruƙayyat ba tukunna, ita karatu take yi, kuma kin ga akalla nan gaba saura mata shekara 2. Hajiya, ba mu san abin da yake ɓoye tsakanin su ba, idan har Allah ya yasar da Ruƙayyat suna da rabon aure tsakanin su, to za ki ga ko da bayan ya aure ta ne zai yi auren nan, ba abin da zai raba su. Ya riga ya ɗauka Mariyan nan alƙawari, tunda ita ma ta cika alƙawarin da ta ɗauka ta musulunci, to shi ma yana da kyau ya cika nashi. In dai ba so kuke ta ɗauke mu mu musulmai marasa cika alƙawari ba, gwanda mu ma mu cika alƙawarin da ya ɗauka mata akan zai aure ta. Dan Allah ki ƙyale shi, ba mu son mu yi abin da ba daidai ba, kuma ba mu son mu yi katsalanda a cikin mulkin Ubangiji, ba mu san abin da Allah ya nufa tsakanin su ba, kada mu zamanto mun yi ma Allah shi shige." Hajiya ta ce, "Na ba damuwa, Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi." Daga nan suka wuce. Abba yana gaya ma Yasar abin da ke faruwa a nitse, inda ya fahimtar da ita da sa musu albarka. Yasar ce, "To ba damuwa." Yusra kuwa ta ji kishin kishin na maganar din, yayin da ta zo ta samu aminiyarta Samira da Ruqayya take gaya musu labarin Aisha. Ruqayya ta ɗora hannu a kai ta ce, "Na shiga uku," har ta sa Asiya da Yasira dariya ma. Yusra ta ce, "Ya dai yana ɗakin sa, mu je kawai mu same shi, mu je ta bakin sa." Ruqayya da Samira da Yusra suka tafi ɗakin Yasar, inda suka yi sallama suka shiga. Ce, "Lafiya kuka zo haka fuska a ɗaure kaman wasu 'yan daba?" Ruqayya ta ce, "Dama za ka ce haka mana, tunda ka yaudare ni, ka manta da ni, ka sa na ƙi kula kowa, sai dai ka je ka samo wata arniya wai ita za ka aura a matsayin matar aure." Yusra da Samira suka ce, "Wa ya sani ma koma aljana ce suka haɗa masa sharri akan zai aure ta, lallai kam zai kawo mana ita cikin zuri'ar mu. Ke ku dakata, kada ku zo ku yi mini maganan banza san ranku ko dan kun ga na yi shiru. Ruqayyat, zo ki zauna a nan mu yi magana da ke. Idan ba haka ba kuma ban san ta za a yi ki fahimta ba, ko kuma ku fice min daga ɗaki tunda ba so kuke ku ji abin da za a gaya muku ba. In ba haka ba zan ɗauko wayan wuta yanzu na daka ku. Da Allah Ruqayyat ki haƙuri, kin ga ita wannan taimaka mata zan yi domin ta musulunta, amma zuciyata har ga Allah ba wadda nake so in ba ke ba. Ki haƙuri ki gafarta mini, kin ga dai karatun ki yanzu haka a secondary school kike, babu wani nan. Kana nufin wai zan aure ka ne na zauna ni da wata a matsayin matanka? Allah ya sauwaƙe min, tunda dai ka cuce ni, ni ba zan yafe ba. Haba sahibata, haba yar ƙanwata, ki haƙuri man, kin ji, ki daure ki gama karatun ki sai mu yi aure. Ni fa ba ruwana, na riga na haƙura da kai, na bar mata kai, ka je ku ƙarata ku ƙarata ku cinye kanku." Ta fice tana kuka, ta shige gidan Hajiya tana kuka. Hajiya ta tare ta tare da cewar, "Me yake faruwa? Me aka yi miki kike kuka?" "Haba Hajiya, baki ji abin da ya sirye mini ba ne, ya je ya samo ta arniya zai aura." Hajiya ta ce, "Ki haƙuri Ruƙayyat, Yasar yana son ki, baki ga taimakon musulunci zai ba ne. Ki haƙuri ki taimaka masa, ki kwantar da hankalinki har Allah ya kawo lokacin auren ku, shine kawai abin da zaki." Asiya ta sa mata dariya ta ce, "Allah sarki, Allah shi ƙara, ba ke ce mai yawan mutane rashin mutunci da wulaƙanta samari, kin ga sakayyar Allah ai gashi yanzu zaki gani, Allah ya saka musu." Yasira ta ce, "Kai Asiya, me haka ne? Me zaki mata haka saboda bai aure ta ba? Ko baki ji kaddaran da ta gifta a tsakanin su ba ne? Ruqayyat ai yarinya ce, za a mata aure ne ba tare da ta gama karatunta ba?" Yasar ne ya shigo gidan kamar an jefo shi, ce, "Hajiya, dan Allah ki rinka tausar Ruqayya man, kin ga hankalinta ya tashi, tana gani kamar yaudaranta ne, ta manta da kaddarar Ubangiji inda ya ɗora ma bawansa, to babu yadda za a yi ya kauce mata." Hajiya ta ce, "Babu komai Yasar, ka kwantar da hankalinka, bacin rai ne kawai, amma dai komai zai wuce, wannan zai sa ta haƙura, za ta huce, domin jin haushi kawai take." A gefe guda kuwa Bashir da Aliyu ne da suke jami'ar Maiduguri, inda suka zo hutu ba su gama ba, a halin yanzu saura musu shekara ɗaya ɗaya kenan. Haka Nazir da Sagir ma su ma suna ABU Zaria, su ma sun zo hutu, saura musu shekara ɗaya ɗaya. Dama duk Yasar shine babban su. Esther kuma a halin yanzu ta koma Aisha, tana gidan Malam Mustapha, ta dage da koyon karatu tun da dai tana da ƙoƙari sosai, ga irin surori su Fatiha, Kul huwa, Kula uzai, Falaki, kul a'udhu birabbin nas da su kul huwa har zuwa alamtara kaifa, duk dai abubuwa ƙananan surorin nan da addu'o'i a halin yanzu ta iya. Tana idar da sallah za ta kama addu'a, inda Yasar ya zo wajenta tare da shi ake koya mata karatu. Wani katon fili Abba a nan Court Road ya je nan yake masa yasa ake gina ma ɗansa Yasar. Kullum yana wajen masu gini, inda ya shawarci Aisha akan wani irin gini take sha'awa a musu. Ta ce ita gaskiya ta fi son irin ginin.
Gidan babanta na Amerika, yayin da ta fito da hoton gidan ta ba wa Yasar ya kai wa ma'aikatan, ya ce komai dai a yi irin su. Aka zuba magina da yawa inda aka yi komai irin ginin cikin gidan. Malam Mustapha ya dage da koya ma Aisha karatun Alƙur'ani da hadisi da ahalari da ƙawa'idi da arba'una hadis, sirra, majama'ul baharaini, hayatul islam da dai sauran littattafai na addini. Malam duk yana koya mata da yadda za ta yi wankan tsarki, da yadda za ta yi wankan haila, da yadda za ta yi wankan janaba, da kuma duk wani wanka na farilla, da yadda ake niyan komai, duk yadda za ta yi wankan duk ya koya mata. To duk yadda ake wankan nan sai da ya koya mata da niyyar su, saboda faɗar kowane irin wanka da zaki, in dai niyya ya riga shigo to shikenan, dole shine kawai za a yi yadda za ta yi. Inda niyya ita ce komai. Nawatul guslu, sai kuma sunan wanka da za a yi ya zo, janaba ce, haila ce, istihara ko biki. Da zaran dai an faɗi niyyan ɗin, to sai a sa sunan wanka a wurin, sai ki ƙarisa da cewa rafa'ul hadasi akbar. Da yake yarinyan tana da ƙwaƙwalwa da hazaƙa, duk ta riƙe su a kanta, kuma ana biya mata tarab za ta ɗauke shi ta riƙe a kwakwalwanta. An ɗaura auren Aisha da Yasar. Malam Mustapha shi ya zama waliyin Aisha wajen ɗaurin aure. Cikin wata 3 da aka kammala ginin gidan, Yasar ya ƙawatu, ya yi komai, ya ɗauki amaryansa domin su je ya nuna mata ginin gida, inda suka gani ta yaba da tsari, kamar dama gidan baban nata na Amerika ne aka ɗauko aka dasa a wannan wurin. Komai ya kasance daidai da na babanta da ke ƙasar Amerika. Alhamdulillah. To na gode wa Allah da ya bani iko da dama na kawo wannan gaba a cikin littafin Haka Za Ka Yi Min, inda kuma duka-duka a nan zan dasa aya na huta a cikin labarin ɗin, sai dai a yi min uzuri, mu haɗu a littafi na gaba wadda shi ma tare suke da ɗan uwan nashi. Ku nema kawai ku sha labari daga littafin Haka Za Ka Yi Min. Kun ji dai an ɗaura aure, to ya rayuwar zai kasance? Mu je zuwa ya batun Ruƙayyat kuma. A huta lafiya.